Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An zo magaryan tikewa. Wannan magana ta Jafar, bari mu kai ta fadar manzan Allah mu ajiye ta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana hukunci tsakanin mu da Jafaru. Annabi ya ce, inni tarikum fikum, lallai ni zan bari a cikin ku, ku musulmai da sahabbai da mu manzan Allah yake magana, ma in tamassaktum bihi, abinda in kun yi riko da shi, lan tadillu ba'adi, bayana ba za ku bata ba, in ji annabi. Ya ce zan bar muku abu guda biyu, in kun yi riko da su bayana ba za ku bata ba. Ya Rasulallahi, wasu abubuwa ne wannan kake so mu riƙe su ƙamƙam? Ahaduhuma a'zamu min al-akhar, ɗaya ya fi ɗaya girma. Manzo Allah ya ce, kitabullahi, na bar muku alƙur'ani, littafin Allah, hablum mamdudun minas sama'i ilal ardi, ita ce igiyar da za ta sada bayi da Allah tabaraka wa ta'ala daga sama zuwa ƙasa. Wa itirati, na bar muku jikoki na, zuriya na, dangi na, ita ce itirati, alibaiti, iyalan gidana, walai yaftarika, da alƙur'ani da iyalan gidana ba za su rabu ba, hatta yarida alayyal hawd, har sai sun gangaro sun same ni a tafkin Alkausara. Fanzuru kaifa takhlufuni fihim, ku lura ya za ku wakilce ni a cikin su. Jafar zan buku annabi. Annabi ya ce in riƙe, Jafar ya ce ba zai bu ba. Idan har ya mutu akan wannan, in ya san wannan abun, murtaddi ne shi, ya yi ridda. Annabi yake wa raddi. Ƙarya kake, ba wani kariya da za ku zo ku yi wani magana. Ɗayan biyu ne, in ba ku sa ce masa murtaddi, to ya zama jahili, ya zama jahili fitik, bai san wannan ba, to shikenan. Amma in ya san wannan, sunan shi al-maqtulul murtad, eh, murtaddi ne wallahi. In dai ya san wannan, ga annabi yana faɗa a riƙe. Hadisi ya ƙara zuwa cikin Sahihu Muslim, hadisin Zaidu bin Arqam ɗin dai, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi wata rana a cikinmu, khadiban, yana mai yi mana huɗuba, bima'in yud'a Khumman, a wani ruwa da ake kiran shi Khum, baina Makkata wal Madinati, tsakanin Makka da Madina. Fahamidallaha, annabi ya gode wa Allah, wa asna alaihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi Allah, wa wa'aza, annabi yayi wa'azi, wa zakkara, ya tunatar. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce, amma badu, bayan haka, ala ayyuhan nas, ku saurara ya ku mutane, fa inna ma ana basharun, ni mutum ne mai daraja, yushaku ayya atiya rasulu rabbi, ya kusata dan aiken ubangiji na ya zo mun, fa ujiban, amsa masa. Wa ana tarikum fikum thaqalaini, na bar muku wasu nauyaya guda biyu, awwalahuma kitabullahi, na farkon su shine littafin Allah, fi huda wan nur, a cikin sa akwai shiriya, akwai haske. Fa khuzu bi kitabillahi, ku riƙe littafin Allah, wastamsaku bihi, ku yi riko mai ƙarfi da shi. Fa hassa ala kitabillahi wa raghaba fihi, manzo Allah ya kwadaitar akan a riƙe alqur'ani, ya zaburar da mutane su riƙe alqur'ani, ya kwadaitar da su cikin alqur'ani. Sun maƙala, sai annabi ya ce, wa ala baiti, haka kuma ku yi riko da iyalan gidana, uzakkirukum Allah fi ali baiti, uzakkirukum Allah fi ali baiti, uzakkirukum Allah fi ali baiti. Wannan hadisin a Jawahirul Ma'ani ne, annabi ne ya faɗa, annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Da haka Jafar ya riga ya yi bullet. Idan kuna ganin cewan za ku juya wa manzo Allah baya ku zaɓi Jafar, sai ku juya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya ji maganan sa karara.